أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه حق دار العظيم. جماعة السلام عليكم. Barkanmu da haɗuwa a wannan saha mai albarka wanda muka saba haɗuwa a cikin watan azumi lokaci zuwa lokaci, ko da ba kullum ba, domin tattauna wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci, wato gwalagwalan ma'anoni da suke cikin amsoshi da Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya bayar ko ya bayani a cikin wasu mas'aloli na Alƙur'ani ko wasu mas'aloli na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wanda suka shafi fanni na fiqh, wanda galibi waɗannan tambayoyi suna nan a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, wasu kuma a littafin Jami'u na Ibn Mushiri. To amma duba da alfarma wannan wata na Ramadana, watan Alƙur'ani, shi sa muke ɗauko waɗannan mas'aloli muke tattauna su yanda Shehu Tijjani ya ba da amsa gwargwadon yadda muka fahimta mu isar da wannan saƙo. Don haka za mu ga cewa a cikin littafin Jawahirul Ma'ani akwai fasalin da ya ware ya ce masa ajubatihi anil ayatul qur'aniyya, inda Shehu Tijjani ya ba da amsoshi akan ayoyi na Alƙur'ani mai girma. To amma kafin a shiga tambayoyi da aka dinga Shehu Tijjani game da ayoyin Alƙur'ani da ma'anonin, in an ce za a tambaye shi me ma'anar kaza, ya Shehu me ma'anar kaza, ya ba da amsa. To sai mu duba wata muƙaddima wadda shi Shehu Aliyu Harazimi ya kawo game da maganar da Shehu Tijjani ya yi akan faɗin Ahlus sunnati radiyallahu ta'ala anhu da suke cewa shi Qur'ani dalun ala kalamin lahi, shi yana shiryawa ne bisa zancen Allah. Wato Alƙur'ani yana, in mun kana karanta wannan Allah bismillahir rahmanir rahim alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, kaza, duk ayoyin da ka sani Alƙur'ani to ana cewa zancen Allah ne. Amma Ahlus sunna suna cewa wannan haruffa da muke gani da surori da ainihin jimloli suna masu shiryawa ne a zancen Allah, ba su ne ainihin haƙiƙanin zancen Allah ɗin ba. Shi ne sai yake cewa li ta'lam bi zalika ma'anar Qur'an, dan ka san me ma'anar Qur'ani da ma'anar tilawa alqur'ani da ma'anar kalamul azali da ake cewa al-kalamul azali, wato zance na azal wanda yayi buruzi daga halara ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Shehu Tijjani sai ya fara da cewa faɗin ahlus sunnata da suke cewa alqur'anu dalun ala kalamin lahi, wato shi alqur'ani yana shiryawa bisa zancen Allah ne ta'ala, fihi idlaqu tasamuhi, akwai idlaqi na tasamuhi a cikin sa, yin cewa to a saki maganar amma ba tare da an tsananta wajen kawo ma'anonin gabaki ɗaya haɗa ba. Wa illa muka ba haka ba, fa wajen taqiqi abin da yake ainihin maganar shine anna kalamuka bil qur'ani, yanda kake karatunka da alqur'ani, dalun ala madlulatil kalamil azali, wato mai shiryawa ne bisa alkalamil azali, an madlulat, wato hawan hawan abu biyu ne, wato zancenka da kake ce alif lam mim zalika kitabu la raiba fihi dalun ala madlulatil kalam, mai shiryawa ne bisa madlulatin zancen Ubangiji, wato hawa biyu kenan. Shi alqur'ani alif lam mim zalika kitabu la raiba fihi to yana shiryawa bisa wasu madlulat, abubuwan dilala, wanda su kuma nan dilala suna shiryawa bisa zancen Allah al'azali ne. Me yasa muka kawo wannan magana? La ainal kalamil azali, ba wai ainihin kalami ne na Ubangiji al'azali ba wanda yake fitowa daga zatin Allah. Yawwa, fa inna zalika la tumkinu dilalatu alaihi, shi wannan a ce dan adam ya samu dilala, ma'ana a gan shi kuru da kuru a inace, to ba zai yiwu ba. In muka koma zancen ahlus sunnati da suke faɗa, in ka zo kana karanta tauhidi ai zaka ji ana cewa ma huwal kalam, me zance cikin sifofin Allah guda 20 da muke karanta a cikin tauhidin mu na aqidar ash'ariyya, ko za a ce al-kalamu huwa sifatun qadimatu, shi zance siffa ce mai rashin farko, qa'imatun bi zatihi ta'ala, tana mai tsayuwa da zatin Ubangiji subhanahu wata'ala. Har a ƙarshe za a ce maka law kushifa annal hijabu la ra'ayna, za a yi mana hijabi da za mu ganta. To me yasa ake cewa law kushifa annal hijabu? Saboda shi Allah ƙadimi ne, ba za ka iya sanin shi ba. Haka siffar sa ma ƙadimiya ce, don haka ba za ka iya sanin ta ba. San haka zancen Allah ma ƙadimi ne, cikin sifofin Allah ne wanda ba za ka iya sanin shi ba directly yanda yake, sai dai a kawo maka abin da zai tsaya da zai shiryar da kai zuwa madululan wannan zancen. Wala wusula lil khalqi, Shehu Tijjani ce halitta ba za su iya gane zancen Allah subhanahu wataala fi tilawatil qur'ani, cikin karanta alqur'ani, ila alqur'ani, illa bi hadhihi almasaba, wato sai da wannan dangane, ma'ana sai da irin wannan tsarin. La annahum yasluna ila nudiki bil kalam al baris, ba wai mu da muke karanta alqur'ani muna karanta alif lam mim zalika alkitabu la, mu ne muke nudiki da ainihin yanda Allah ya fitar daga zatin shi, ba haka ba ne ba. A'a, duna madlulati, ba koma bayan abubuwan da suke zartarwa. Zalika gairu mumkin, shi Tijani ce wannan ba zai yiwu ba. Libu'udi tagayurihi ma, saboda bambancin da ke tsakanin zance. Kuma za mu gani ai muna karanta ilimin tauhidi ko shi kalami, sifar kalami na Allah subhanahu Allah ta'ala mutakallimun ne, amma me ba da aswati ba wala hurufi, ko la hurufin wala aswatin. A zancen wani sallah ba mu harafi da sauti shine ɗaya daga cikin hanyoyin da muke zance da su, ko hanya ɗaya ce da muke zance da su, kuma ita ce hanya mafi sauƙi mu a wajen ɗan adam mu fahimci saƙo. Ko yanzu a ilimin semantics, wato ilimin dilala kenan, za mu iya fassara shi da haka, ilimin ma'anoni na zance na masu linguistics da masu languages, ai za ka ji an ce akwai addalu, akwai madluli. Yanzu misali a jikinka ka ce kana jin fitsari ko kana jin zafi ko kana jin bayan gari. Shi jin bayan garin nan, shin kana da kalmomi kake jin sa ko da haruffa ko da sauti? Ba da ɗaya kake ji ba. To kaga kenan abin da yake da an ga ka canja, sai aka tambaye ka me yake damun ka, na kan za ka miƙe ka fita ce wallahi ina so na je na bayan gari ne, ko ina so na je na, kaga wannan, ko bayan gari nake ji ko fitsari nake ji misali. Kaga wannan zancen madululi ne bisa abin da kake shu'uri, amma ba shine ainihin abin da kake shu'uri ba. Da zarar ka faɗa wa wani cewa ina so bayan gari ne, ko ciwon ciki nake ji, ko ciwon kai nake ji, kana faɗa masa da wannan sautin da haruffanka, zai gane, domin zai fara, eh, ni ma na san wannan shu'urin, ko shi wane yake ji, tare da cewa mai yiwa nasa daban naka daban, amma ittihadin dilalar ko kuma mai yiwa hanyar da aka yi amfani wajen isar da wannan saƙon, kalmomin iri ɗaya ba iri ɗaya ba ne ba. Wani zai ce bayan gari, wani zai ce kashi, wani zai ce kaza, wani kuma a zan zaga ne, amma duk kaga madalulatu ne na abin da shi yake ji. To haka Qur'ani ma yake, madaluli ne, lafazi ne da yake shiryawa bisa madalulatin zatin zancen Allah subhanahu wataala. Li'annaka idza samita shakhsan qala, da zaka ji wani mutum, shi Tijani ga idan zai ba da misali, sai ce da zaka ji wani mutum zai ce hazal ha'id wal farasu, wato ga bango ga doki masalan. Fa qulta anta aidan, sai kai kuma ka ce alha'id wal farasu, ko bango da doki, fa innahu bid darurati yuqalu, ba wani kokonto, ba tare da wani wahala ba za a gane cewa annal lafzal bariz min zatika, lafazin da ya fito daga zatinka, addal wanda yake shi nuna me bango kuma yake nuna doki, addal alal ha'id wal faras, wanda yake nuna doki, bango da doki, ba shine ainihin lafazin da ya fita daga wancan abokin naka da kaji ya faɗa ba. Lafazin guda biyu ne, naka daban nasa daban. Inda yanzu da za a ɗauki abin da ake gwaje-gwajen linguistics su a ɗora, na ce alha'idu wal farasu, kai ma ka ce alha'idu wal farasu, to za a ji bambanci na frequency da kuma ɗagawa da harfa da yanayin sauti da muryata da sauransu, duk za a gani, saboda lafuzan daga zati mabambanta guda biyu suka zo. Saboda haka mutagayira sun saba kwata-kwata, yawa sun saba kwata-kwata. Fa ba da laka, to in ka gane wannan, sai ka gane cewa zancen da kake karanta na alqur'ani, kake karanta Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam, ana cewa zancen Allah ne, laisa dalam, ba ma mai shiryawa ba ne alal ma'ana, ba yana shiryawa bisa ma'ana da take tsayuwa da zatin Allah ta'ala ba ne ba, wala annahu ainul ma'ana, ba kuma shine ma ainihin ma'anar ba. Alqaim bi zatil aliyya, wadda take ta tsaya da zatin Ubangiji subhanahu wataala. Wa inna mattahadat dilalatu lafzika bil qur'ani, dilala ma'anar kenan lafazin da kake faɗa shine ya dace da alqur'ani. Wa dilalatul ma'anar qa'im bi zatin Allah ta'ala al madlulat fil kalami, dilalar ma'anar da yake tsayawa da zatin Allah ta'ala akan madalulati ne Fil kalami, a cikin zance. Fa wadalika alaihi ismul qur'an, nan ka sai ake cewa da wannan abin alqur'ani, ko ismul, fa wadalika alaihi, sai ake cewa da shi ismul qur'ani min hazal babu, ta wannan babu, saboda abin da kake karanta yana mudabaka da abin da yake cikin mushafi na alqur'ani mai girma, ko kuma abin da ake cewa dal madlulat ne na zancen Allah. Madlulat, lafazin da yake shirin bisa madlulat, sun wannan madlulat suna masala madlulatin zancen Allah subhanahu wataala, kamar yadda na faɗa a farko, hawa biyu ne. Dan haka wa misaluhu, misalinsa, Allah ta'ala yana cewa khalaqas samawati wal arda bil haqqi, Allah ya halicci sammai da ƙasai bil haqqi, da gaskiya. Wal ma'qulu fi hadha al kalami, abin da ake iya fahimta a wannan zance, huwa shine al khalqu, halitta. Shi kuma halitta ma'anarsa shine ikhrajul mumkin min al adami ila al wujudi, fitar da abin da yake babu shi zuwa haizi na akwai shi. Wato yanzu ka ƙirƙiri abu babu shi, sai a fito da shi. Wallahu huwal ismu dallu, shi kuma sunan Allah da aka ce khalaqallahu samawati, Allahu da ka faɗa shine suna addallu ala zatil muqaddasa, wanda yake shiryawa a bisa zati wanda yake mai tsarki, shine Allah. Was samawati wal ardu, su masammai da ƙasai su ne wa'annan taurari da muke rayuwa a cikin su, ko al ma'lumat sanannu. Fa idza qara'ta anta, dan haka kai ma idan ka zo ka ce khalaqallahu samawati wal arda bil haqq, Allah ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya, fa innaka takallamta bi kalamin, kayi magana ne da wani zance wanda dilalarsa mumasila, ta yi kama da madalulati kalamin lahi ta'ala, madaluli na zancen Allah ta'ala. Allah ne ya ce ya halicci sammai da ƙasai, to amma baka san mata ya faɗa ba, sai aka kawo maka aka ce ga Qur'ani, in ka karanta wannan yayi daidai da madalulatin abin da Allah yake faɗa cewa shi ya halicci sammai da ƙasai. Hawa biyun da nake ta faɗa kenan, za ku ga yana fita. To wannan kenan, shine sai ke cewa kayi zance ne da abin da yake yayi dalala ainihin da zancen Allah subhanahu, amma ba zancen da kace bismillahir rahmanir rahim khalaqallahu samawati wal ardi laysa kalamuka huwa ainul kalami, shine ainihin zancen Allah albariz min adh-dhatil muqaddasa, wanda yake fitowa daga zati muqaddasi ba, wala dalun alaihi, ba ma shine yake dilala akan ainihin zancen Allah ba, domin tsakaninka da halarar Ubangiji ba zai yiwu ka iya ɗaukan wannan zancen ma ka fahimce shi kuma ka ce gashi ga yanda yake, ga yanda dilalar sa take ba. Ya yi nisa a haka, akwai hijabi tsakaninka da wanda ba za ka taɓa iya sanin haƙiƙa. Da za a ce ka san zancen Allah subhanahu wata'ala, to za ka iya fahimtar zancen Allah kenan, da kuma ba a fahimtar sa sai an sirka, sai an sirka sannan a biyo da shi ta wata hanya sannan ka fahimci madalulatin nasa. Shine sai ke cewa fa inna ismal qur'ani, shi ma'ana sunan alqur'ani, ma udilika, ba a sake shi ba illa alal kalamil bariz min al khalqi, sai zancen da ya fito daga Allah direct, addalu ala madlulati kalamillahi, wanda yake shiryawa bisa zancen, bisa madlulai na zancen Allah. Walaysa ismul qur'ani laku ala al ma'ana al bariz min zati, shi mu qur'ani ba a sakin sa bisa zati muqaddasi ba, inda zalika la yudlaku alaihi ismul qur'ani, wannan zancen kadimi ba a sakin sa bisa qur'ani, wa inna ma yasifatun qa'imatun bi zati, kamar yadda na faɗa ɗazu, shi ainihin zancen Allah sifa ce ƙa'ima da take tsayuwa da zatin Allah ta'ala. Ma'ana Allah, kamar yadda muke faɗa cewa idan yanzu misali aka ce wane dogo ne baƙi, ba za ka iya cewa ga wane ga baƙinsa a gefe ga dogoncinsa ba. Dole waɗannan siffofi su suke haɗuwa su tsaya da zatin, domin da an ce wane, to abin da mutane su fara kawowa mutum ne mai tsayi kaza, mai faɗi kaza, mai kaza, saboda sun san shi. Waɗannan jauharinka da siffarka su suke haɗuwa su ba da kai. Saboda haka siffofin Ubangiji subhanahu wata'ala, walillahi al ala, muna ba da misali saboda takaribul misali ne, amma abin ba ma ya kai ga mu iya ɗaukan saƙon ba. Bisa haka idan aka ce zancen Allah ne wannan, to kai ba za ka iya fahimtar shi ba, ba zai zamo ka fahimce shi da ba, domin ba sauti ba ne ba, ba harafi ba ne ba. Don haka sai ya zama wannan zancen naka madaluli ne, yana dilala bisa wasu ma'anoni ba ainihin zancen ba. Su kuma wannan ma'anonin suna wakiltar shi ainihin zancen Allah subhanahu wata'ala ne. To wannan kenan. Saboda haka wa qira'atuna lahu, karanta wal qur'anu la yadlaqu illa ala talaffuzina bi kalami. Shi kuma qur'ani da an ce al qur'anu, to ba a sakin sa abu cewa shine ainihin zancen Allah, ana sakin a'a mu yanda muke karanta Madalulati na zancen Allah shine ake kira alqur'anu. Wannan kenan. Yuwaddu laka haza, abin yuwaddu laka haza huwa abin da yake yuwaddu laka haza huwa anna ilmaka bil ma'lumati laysa dalla. Ma'ana abin da yake ƙara warware wannan, yake fito da shi fili, shine saninka da ilimai ko wasu abubuwa duk da ka sani, laysa dallan ala ilmin lahi, baya shirwa bisa ilimin Allah. Wa inna ma huwa dalun ala madlulati ilmin lahi, shi ma mai shirwa ne bisa cewa akwai ilimin lahi. Misali yanzu sai aka ce na san Kano, na san Jigawa, na san littafi kaza, na san yadda ake kunna mota, na san yadda ake kashe ta, na san yadda ake hawa sama, na san yadda ake sauka, na san yadda ake tuka jirgi. Duk wannan kaga ai ma'alumati ne, knowledge ne a kwakwalwar mutum. To sai aka ce maka Allah ma shi ne al'alimu, masani, knowledgeable, wato most knowledgeable, wato wanda ya fi kowa ilimi. To sai ka ce to ni ma kenan abin da na sani, wa anna la da haɗa bi kulli shay'in ilma, abin da na sani ɗin nan, abin da na sani ɗin nan na ilimai Allah ya sanar da ni, na saƙa, na yi ruba, na ko na tuƙa mota ko na tuƙa jirgin sama, duk part of ilimin layi ne kenan. Sai Shehu Tijjani ce to abin ba yana nufin kai da ka san ilimai wannan yana nuna ilimin Allah ba shi ma kenan. A'a, abin da ka sani madaluli ne, dali ne, yana shiryawa bisa madalulati ilimin lahi zuwa wasu abubuwa na ilimin Allah, wanda daga ciki ne ya bincina ya raba wa halitta, sai suka zamo sun sami ilimi. Amma ba ilimin directly aka ba su ba, a'a, an ba su ne abin da yake shiryarwa bisa ilimin Allah. Don haka da ilimin ka na cewa na san lokaci kaza, na san abu kaza, na san abu kaza, ba haka ilimin Allah yake na kai ma ya san lokaci kaza ya kusu ba. A fahimci wannan abubuwa ne masu zurfi waɗanda suka ta'allaka da falsafa da mandiki da kuma ainihin wato ilmul kalami, wanda dole mutum sai ya haɗa su wa'annan sannan zai dinga fahimtar irin waɗannan zantuka na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala da ma manyan kuduban malamai da manya-manyan masana ilimin tauhidi da suka yi zantuka akan irin waɗannan abubuwa. Yawwa, kuma wannan abubuwan ba wai Shehu Tijjani ne fara faɗar su ba, kamar yadda aka faɗa Ahlus sunnati ne suka fara faɗa. Shehu Tijjani yana faɗaɗa bayani ne, faɗaɗa bayani ne, tunda kaga abin da Shehu Tijjani ya buɗe a fari, kamar yadda muka buɗe, da yake cewa Ahlus sunnati suna cewa alqur'anu dalun ala kalamin lahi ta'ala, wato yana shiryawa ne bisa zancen Allah. Shehu Tijjani ce abun ya mafi ƙarfin haka, sai dai a ce dalun ala madlulati kalamin lahi ta'ala. Wannan shine bambancin sa kawai. Kamar Shehu Tijjani ya ƙara wa zancen Ahlus sunnati a babun alkalami wata dilala ne. Sannan Shehu Tijjani Allah ya ƙara yawa sai yake ce maka fa madalulati ilmika, abinda ilimin ka yake shiryawa, hiya madalulati ilmin lahi, sune madalulati na ilimin Allah. Wa ilmuka, sanin da kai, laisa huwa ilmin lahi ta'ala, ba shine ilimin Allah ba, fa inna ma mutagayyiran, ilimin ka da ilimin Allah ya saba daban. Wa haka za fi sami, haka nan duk sauran sufofin Allah, as-sam'u wal basaru wal kalamu wal wahdaniyatu wal kaza wal kaza, duk wa'annan sufofi da kake ji ana faɗa tauhidi, in ka ji wata siffa da ta kama da taka, ko an Allah mai ji ne, mai gani ne, mai zance ne, ko duk irin waɗannan siffofi, in ka ji Allah ai ni ma ina ji, ina gani, ni ma ina zance, to duk siffofin zancenka ba shi ke nuna ga zancen Allah ba. Abin da yake nuna Allah yana zance ne, yana da zance. Wa annan la ku huwa mutakallimun, mai zance ne, to amma ba irin zancenka ba. Eh, ana cewa bila sautin wala harfin munazzahatin an tashabbuhi, a tsarkakewa ce an taqaddumi, a gabarin gabata. To wannan kenan. Sun maƙala, sai shi ne ci gaba a gaba ne yana cewa alkalamu ala tabdil bayna salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan bayani kuma da zan yi yanzu, wancan magana an gama ta kusan, amma me jelatta ce wannan. Wannan tana ɗaya daga cikin maganganu da ya kamata a sani cewa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu bai taɓa fifita wani abu akan Alƙur'ani ba. Shi yasa wannan fasali ma na wannan su masu na amsoshin Shehu Tijjani akan Alƙur'ani, Shehu Aliyu Harazimi ya yi shimfiɗa da abubuwa da dama a ciki wanda Shehu Tijjani ya nuna muhimmanci da falala ta Alƙur'ani da girma na Alƙur'ani. Fa'ala haza, dan haka sai ka gane cewa menene muhimmancin Alƙur'ani da girmansa a wajen Shehu Tijjani cikin abin da za mu karanta a nan gaba. Shehu Tijjani yana cewa a tafdilu bayna salati, wato cikin zancen wato zancen Shehu Tijjani da yake fifita Alƙur'ani ko kuma fifici tsakanin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tilawar Alƙur'ani.
Shehu Tijjani ce amma tabdilul Qur'ani ala jami'il kalami min al-azkari was salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghayru min al-kalami fa amrun wadihun. A san wannan. Amma fifitar Alqur'ani akan sauran duk wani zance na zikirai ko salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waninsa, min al-kalami, daga duk wani zance da ka sani, Shehu Tijjani ce fa amrun wadihun, abu ne a fili, wuduha shamsu kenan, min shamsu, kama huwa ma'lumun, kamar yadda yake abu ne sanarre, istiqra'ati shar'i wa usuli, cikin abin da yake na istiqra'i na usulu, na ilimin usulin shari'a gabaki ɗaya, abu ne wanda yake wadihi, kowa ya sani. Shahidat bihi al-asaru sahiha, hadisai ko kuma a ce atharu wanda ke ingantattu na hadisai da zantuka sun shirya, sun shaida bisa wannan magana. Wa tabdiluhu, Shehu Tijjani ce fifi da alqur'ani min haythiyatayn, ta bangarori guda biyu ne. Al-hisiyya al-ula kaunuhu kalamu zati. Na farko, alqur'ani zancen Ubangiji ne, zancen zatin Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma zancen zati, wannan yana nuna zancen zati ya saba da zancen mu. Idan har ga zancen mahalicci, ga zancen wanda aka halitta, to kai ka san ba za a ce ainihin ga makamar da za a iya ma gwada su ba ma. Dan haka kaunuhu kalamu zatil muqaddas al muttasifa bil azamati wal jalali, kasancewarsa ya haɗu ne cewa shine zancen Allah wanda ya siffanta da azama da jalala. Fa huwa bi hadal martabati la yuwazihi kalamun. Shi ne ce a wannan martaba to babu wanda yake zance da yake kama da shi, zancen la yuwazihi kalam, ba wani zance da zai daidai da shi. Wal haisiyatu saniya, ta ɓangare na biyu kuma, abin da shi alqur'ani yake shiryawa min al-ulumi wal ma'arifi wa mahasin al-adabi, na ilimai da ma'arifu da mahasin al-adabi wa duruqil huda wa makarimul akhlaqi da makarimul akhlaqi wal ahkamil ilahiyya, da hukunce hukunce na Ubangiji, wal awsafi, da bayanin sifofin Ubangiji al-aliyati maɗaukaki, allati la yattasu biha illa rabbaniyuna, wanda ba wanda yake iya kama ta siffanta da ita sai ar-rabbaniyai, wato manyan bayin Allah, ai da yake cewa kunu rabbaniyina ɗin nan. Fa huwa fihi hadhihi al-martabati, Shehu ya ce to a wannan martaba la yuwazi kalamun fi dalalati ala hadhihi al-umuri, ba wani zance da yake shi daidai da alqur'ani. In ka ɗau alqur'ani yanzu aya ɗaya abin da take bayani da shi, to za ka ga cewa ba wani zance da zai iya ƙunshe wannan. Yana daga cikin ma'ajizu na alqur'ani. Misali, idan ka ce wato salati kaza, misali salati, sai ka ɗauko wani salati da wani shehi ko wani waliyi yayi, shi yayi ne ƙasadi guda ɗaya, shi ne salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka duk falalarsa ba zai kai zancen Ubangiji ba. Zancen Ubangiji shi kuma bambancinsa da kai da naka kamar bambancinka da Allah ɗin ne. Yawwa, idan kai bawa ne, mai gidanka kuma mai gida ne, shine ya mallake ka, in yi magana to bambancin zancen sa ɗa ne, to kai kuma zancen ka bawa zai zama. Dan haka idan ka zo ka ce ga zancen Allah ga zancen wani, kaga ba magana ka gama ma. Shi yasa wani hadisi manzo Allah yake cewa Allah subhanahu wataala yana cewa wa fadl kalami ala sa'iril kalami, ko fifikon zance na akan sauran zantuka, kafa fili ala khalqi, kamar fifiko na ne akan halittata, au kama qala sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda zuwa cikin hadisi kudusi. Wannan shine yasa Shehu Tijjani in aka ma zo aka ce wai Shehu Tijjani ya fifita wani abu akan Alƙur'ani, to ka zalunci Shehu Tijjani, ka kuma yi abin da yake na zalunci da baka taɓa tsayawa ka tantance me ya ba, an ka ɗauki wani ɓangare na zance ka kai shi wani waje ka ce ga yanda yake, ga yanda yake, ba haka ba ne ba. Me ba a karatun mu na gobe za a ji me yasa wasu suke cewa ko zantukan da suke ɗaukowa suke cakuɗawa guda biyu, suke cewa Shehu Tijjani ya ce salatul fati ko wani abu ya fi Alƙur'ani. Don haka idan ka ɗauki zancen Allah subhanahu wataala, za ka ga a cikinsa kullum ilimi ake fitarwa. Ilimin da aka fitar zamanin su Abdullahi ɗan Abbasin, sahabban manzo Allah sallama, zuwa abin da ake fitarwa da Alƙur'ani a nan, kowane zamani ya bambanta. Kowa ya ɗau Alƙur'ani ya karanta sai ga wani abu ya Ƙur'anin ya yi shiryar zuwa gare shi na ilimi wanda ba a taɓa ganowa ba a baya. Shi yasa za ku ga kullum kullum duk shekara ana karanta Alƙur'ani ko ana fassara shi, ana kuma kullum ana karanta Alƙur'ani, amma ana ƙara gano wasu ilimai a ciki. Inda ba na haka ba da tafsirin da aka yi na farko farkon musulunci sai ya ishe mu. To amma kullum shi yasa kamar yadda jiya muke karanta a wani shi Ibrahim ke kawo a cikin zancen Sayyidina Ali a cikin tafsirinsa da yake cewa ku karanta wannan Qur'ani fa innahu dhalulun dhu wujuhi Wato Qur'ani abin sakharewa ne kuma yana da fuskoki mabambanta, wato ma'anoni mabambanta. Sai kaga aya ɗaya tana da fassara 70, 80, 100, sama da haka. Don haka wannan in ban da Alƙur'ani ba wani zance da yake da miza irin wannan, a ce kullum ana fassara shi kuma yana ɗaukan wasu ma'anoni na daban kuma yana dacewa da kowane zamani. In ba Alƙur'ani ba gaskiya babu wani zance da yake da wannan. Kaga haisiya ta biyu kenan. Summa inna hatayn alhaisiyati, Shehu Tijjani yake cewa to idan ka kalla wannan haisiyar guda biyu ka haɗe su waje guda, to la yablughu fadl alqur'ani fiha illa la yablughu fadl alqur'ani fiha ma illa arifin billahi. To ba wanda kuma zai samu wannan fifiko in yana karanta Alqur'ani ya haɗe su guda sai masanin Allah. Wa qadin kashafat lahu biharul haqaiq, irin wanda kogin haƙiƙa suka bayyana gare shi, fa huwa abadan yasbahu fi lujajiha, zaka ga har abada yana nutso a cikin lujaj, wato cikin kogi da saƙo na kogin waɗannan Alƙur'ani. Fasahiba hadhihi almartabatu huwa alladhi yakunu alqur'anu fi haqqihi afdalu min jami'il azkar wal kalam. To masanin Allah shine irin wanda yake cewa idan ana so ya karatu to an fi so ya karanta Alƙur'ani sama da komai, saboda siffar da ya siffanta da ita da yadda yake iya fitar da ahkamu na shari'a da yake kuma kutsawa cikin ma'anoninsa. Li hauzihi alfadilatayn, saboda ya tara waccan haisiya guda biyu. Yasma'uhu, kamar yana jin sa ne min zatil muqaddasa sima'an sarihan, ji na direct, ji na warawara, wato a fili. A fili, la fi kulli waqtin, ba ko a wani lokaci ba. Inna ma zalika fi istigraqi, lokacin da yake istigraqi yake fana'i a cikin Allah. Martaba ta biyu na karatun Alqur'ani bata kai wancan mai martaba ba. Wa hiya man Arafa ma'anil Qur'ani, ya san ma'anonin Qur'ani na zahiri, wa alqa sama'u, kuma yana jefa kunnensa inda tilawati, sanda ake karanta Alqur'ani, ka annahu, kai ka ji yana jin Alqur'ani ne daga Allah, ya tuluhu, da yake karanta, wa yatluhu alaihi, yana karanta gare shi, ma wafa'ihi bil hududi, kuma yana tsayawa da kiyaye haddodin Alqur'ani, wala taqrabu zina, ko kada ku fitinabu rijsa min al-awsani wa tajtanibu qawla zur, duk waɗannan dokoki da Allah yake faɗa, yi malu wasabbihu bukratan wa asila, da irin wannan umarni ne tasbihi, kana tasbihi, alladhina amanu sallu alaihi wasallam, kana salati ga manzo Allah, aqimu salata, kana sallah, wa atu zakata, kana ba da zakka, ko wala taqrabul fawahisha, kada ku kusanta da ma zahar min wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Duk waɗannan dokoki, dubban dokoki da tsare-tsare da Allah ya yi, kana bin su. Shine ma'anan idan mutum yana ya san ayoyin Qur'ani kuma yana ƙoƙarin bin wannan dukkan dokokin, to shi ma ka annahu yasmu min Allah, kamar yana jin wajen Allah ne ko fa hadha aidan lahiqun, to shi ma za a riskar da shi a cikin falala da waccan martaba ta farko ta arifin masanin Allah wanda yake karanta Alqur'ani yake ganin wannan ma'anoni kala-kala din. Illa annahu duna, sai dai ba za a ce ya kai shi cib da cib ba, za a sa shi a ƙasansa ne. Martaba ta uku shine tilawar Qur'ani da mutumin da bai san komai ba na ma'anonin sa lahu illa sarda hurufi, sai dai kawai ya dinga jeranta harfan yana karanta su, Bismillahir rahmanir rahim, amma kace mai ma'anar ba ɗin nan ko bismi Allahu me yake nufi, arrahmanu me rahim yake nufi, qul me yake nufi, ya ayyuhal kafiruna, duk bai sani ba, zai iya fassara maka shi dai yana harfa saboda me ya san zancen Allah ne, wala ya'lamu ma zai dullu, amma bai san ma me yake shiryawa a gare shi ba, alaihi min al-ulum, abin ma to ma tadullu alaihi min al-ulum, bai san abin da ayoyin nan suke shiryawa a gare shi ba na ilimai da ma'arifu. Fa hadha in kana mutadiyan, wannan in ya kasance shiryayye kamar sauran ajamiyawa, mutanen da ba Laraba ba, ba sa iya fahimta Qur'ani. Yanzu Laraba amma sun shiga, saboda Laraba ma ba sa fahimta sai an fassara musu, saboda duk amiya ta cika bakin su. La ya'lamuna ma'anil arabiyya, zaka ga ajamawa wanda ba Laraba ba su san mutum ya dace Qur'ani amma bai san ma'anonin Larabci ba, sai dai yana kudurci annahu kalamun lahi, zancen Allah ne. Wa yulqi sam'ahu, shi ma yana jefa kunnensa inda tilawatihi, a lokacin da ake karanta Alqur'ani, mu'taqidan, yana mai kudurci cewa Allah subhanahu wataala, cewa Ubangiji subhanahu wataala ya tulu alaihi tilawatan, shine yake karanta musu nan, la ya'lamu ma'ana, da bai san komai ba, amma dai yana ji yana jin daɗi. To shi kuma za a saba shi ma wannan shujja ne ce lahiqun fil martabatayn, za a haɗa shi a cikin waɗancan martabobi guda biyu na sama, na arifi da kuma wanda yake ƙasansa ɗin za a haɗa su, illa annahu munhaddun anhu, sai shi ma yayi ƙasa da su sosai sosai. Illa ko an yakuna mutadiyan, da sharɗin ya kasance shiryayye ko mufiyan bil hududi, yana mai bin iyakokin Ubangiji subhanahu wata'ala, ko bil wal wajibati, da wajiban abin da aka so masa da shi, gaira muhillin bi shay'in, baya barin komai, yana sallah, yana kaza, duk abin da Alqur'ani ce yana yi.
Sai martaba ta huɗu, mutumin da yake karanta Alqur'ani sawa'un yana fahimtar ma'anarsa ko bai sani ba, sai dai illa annahu mutajarri'un ala ma'asiyatillahi, sai dai wannan mutumin yana tajarru'i akan ya saba Allah, to yana tsaurin ido wajen saban Allah, mutum ne mai tsaurin ido wajen saba Allah subhanahu wata'ala. Gairu mutawaqqifin ala an shay'in, ba wai ya tsaya akan wani abu ne mina da gare ta. Fa hadha la yakunu alqur'ani bi yaqi abdalatu, wannan a haƙƙinsa karanta alqur'ani ba shi yafi ba. Dan ya karanta rubbata lil qur'ani alqur'ani al'an, kamar yadda sai da Aisha take faɗa, da yawa mai karanta alqur'ani ya karanta alqur'ani ma sai la'ance shi ba zai mai amfani ba. To a nan ne malamai suka fara, a nan ne aka fara magana, aka fara kawo magana bal kullama izdada tilawatin izdada zamban, duk sanda ya yawaita karanta alqur'ani sai zunubi, wata azama alayhi halaku, sai halaki ya dinga ainihin girmama akan shi, a halaka kai sai ta dinga girmama akan shi, saboda Allah ya ce ayi abu baya kuma ka zo kana ta karantawa, kana ta karantawa, bitali akwai matsala. Eh, ila qauli, zuwa faɗin sa, falan ya tadu izan, afwan, halaka za ta ƙara a kansa. Ya shaɗu lahu qawlu subhanahu wataala, abinda yake masa shaida shine faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa manazil wa manazlam mimman dhukira bi ayati rabbi, babu wanda ya fi tsananin zalunci fiye da wanda aka tunatar da shi ayoyin ubangijinsa. Ila qawli, ha zuwa faɗin sa da yake cewa falan ya wa in tadu min al kenan, falan ya tadu iza ba da, anda zaka kiran su zuwa shirya za su taɓa shirya ba har abada. Ma'ana fa manazlam mimman dhukira bi ayati rabbi summa arada anha, ko sannan bayan ka sani sannan ka kau da kai, to kaga akwai matsala kenan. Da faɗin Allah yake cewa wa qawlu subhanahu wataala wailul likulli afakin nasib, lallai wailun ta tabbata ga dukkan mai ƙarya a fimin mai zunubi, yasma'u ayatin lahi tutli alaihi summa yusirru mustakbiran, yana cin ana karanta masa ayoyin Allah, kaga yana fahimta ma kenan, summa yusirru mustakbiran, sannan ya shuɗe yana mai girman kai ko. To wannan zuwa ƙarshen Allah subhanahu wataala yake cewa walahum azabun azim, azaba mai girma ta tabbata ga irin waɗannan mutanen. Sawa'un kana da kana fahimta ko baka fahimta, indai kana ji ana karanta maka amma baka so saboda baka san kana ƙaryata da shi ko kuma baka da, to wannan dai akwai matsala. Da faɗin Allah da yake cewa qul ya kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum, ku ahlin kitabi ku sani ba ku ba komai ba ne ba, lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata, sai kun tsaya da at-taura da injila, kun tsaya da haƙƙinsu. Shi yasa ayawa shi amfanin saukar da alƙur'ani ba ka zo a yi ta tilawarsa ana haddace shi ba, a'a, habu da finsa na farko shiryarwa. To saboda jil na gaba da kuma cewa littafi ne ruhani, kana karanta shi yana saryani a jikinka, to sai a ce da mutum ya yi dinga tilawa shi domin ya wanke mai zuciya, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, alƙur'ani yana daga cikin abubuwa da suke wanke zuciya, sai ka dinga karanta. Amma shi ma da sharaɗin ya zama da kana bin dokokinsa, mutum baya bin dokokinsa sai ya zame masa masiba, kamar yadda bayani ya faɗa a nan wajen. To wannan kenan. Allah yana faɗa yana cewa a wata aya kuma, ya alladhina za talatum nisa fa talliquhunna li iddatihinna wa asil idda wattaqullaha la tukhrijuna, har zuwa wajen da Allah yake cewa la tattakizu ayatin lahi huzwa, kada ku riƙi ayoyin Allah su zama muku ababen izgili. Kun sani kuna karanta amma kun take ba kwa bi. Yawwa. Wa qawlu, da faɗin manzon Allah da yake cewa sallama ma bala aqwamin ko yusharrifuna ko ya yusharrifuna al-mutarafina wa yastakhifuna bil abidina. Me yasa wasu mutane ne suke girmama masu jin daɗi da barna da kuɗi da almubazzaranci da kuɗi, amma kuma suke yin wulaƙantawa bil abidina da masu ba? Yaquluna bil qur'ani ma wafaqa hawahum, sai kaga suna faɗar abin da ya dace da san zuciyarsu wajen fassara alqur'ani. Wa ma khalafa afkaru aw ma hawahum tarku, amma abin da suka ga ya saba da abin da suke son zuciyarsu sai su bar su. Amma wancan ne su daga Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Yawa, wannan kenan. Fa inda zalika yu'minuna bi ba'd al-kitabi, to a nan ne Allah sai ya ce to ko kun yi imani da sashin littafi kun bar sashin littafi. To wannan kenan. Tu'minuna bi ba'd al-kitabi takfuruna bi ba'd, to sun shiga cikin wancan a babi kenan, har zuwa faɗin Allah yake cewa yawmal qiyamati raduna ila ashaddil azabi, za in ƙarshen lahira ta zo sai a mai da su cikin azaba mafi tsanani. Wa qawlu, da faɗin sa, inna min ashaddin nasi azaban yawmal qiyamati aliman lam yanfa'ahu Allahu bi ilmi. Mafi tsananin mutane azaba ranar kiyama shine malamin da ilimin sa bai aiki da shi ba. Da faɗin Allah subhanahu wataala yake cewa wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan, wanda duk ya kauce daga kan zunubi, daga kan ambatona, shine karanta alqur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dankan, haƙiƙa yana da Wato wata rayuwa wadda take mai tsananin wato kunci kenan, shine mai shaitan danka. Wa kadhalika, haka nan Allah fa ai zuwa faɗin Allah yake cewa kadhalika al-yawma kaza kadhalika al-yawma tunsa. Kai ma yau tunda ka manta ayoyin Ubangiji subhanahu wataala, to yau ɗin nan kai ma za a manta da kai, kamar da yake cikin suratul yawm, suratul dahi ko. Faman taraka al-amala bil qur'ani, wanda ya bar aiki da alqur'ani, faqan nasihu, ya manta shi. Zalika tatka ayatuna fa nasita, mun baka ayoyin sun zo maka kuma amma ka manta su. Wal wa'idu sabitun alaihi, dan haka narko kuma tabbatacce ne akan sa. Ka misla hada la yakunu alquran, to irin wannan qur'ani ba zai zama a haƙƙin sa abdal min salati, fifi kuma fifi ko da salati ba. Sai a ce kai fara zuwa ka je kai ta salati. Ina yawan ba da misali da ce yanzu kamar kai ne zaka je fadar sarki, shine alqur'ani, zaka je fadar sarki shine babbar fada. Sai kawai ka shiga, misali ka shiga cikin, misali zaka shiga gidan sarkin Kano, a ganka dakal dakal dakal, mai yiwa ma ka faɗa kwata kana yararin kwata, sai ka zo ka shiga gidan sarki. Yayi ko ƙofar gidan sarki ba za a baka ka zo ba, duka fadawa ne za su sa maka bulala su zane ka. Dan haka idan za ka gidan sarki, ko a hanya sai ka tsaya ka samu gidan wanka ka yi wanka, in kayanka ba su da kyau ka wanke ka goge, har ɗan rawani sai ka yi. Wani lokacin a ce ba za a baka ba ka shiga gidan sarki ba hula. To kaga hula dole ce, wani zai iya shekara 10 bai taɓa sa hula ba, amma ran da zai shiga fadar sarki sai a ce sai ka saka. To a nan ne ake baka misalin alƙur'ani da salati. Ba za ka shiga halarar ba sai ka yi wannan. Don haka idan ka je gaban har ta sai an koya maka maganar da za ka faɗa. To kamar haka ne shi ma a halarar Allah, sai ka zo kana ta karanta dokokin Allah, mutum Allah ya ce Allah kaza Allah, sai kuma ka je kana yi, kana aikata wannan abu. To idan mutum yana aikata wannan abu zai iya zamewa, sai kuma yana yawan karanta lokacin sai a ce to ka karanta da kanka, ka karanta. Eh, shine ma'anar hadisin Aisha da take cewa rubba tahallil lil qur'ani wal qur'ani yal'anu. Da yawa mai karanta alqur'ani yana karanta shi na alqur'anin kuma yana la'antarsa, saboda ya ce kar ka yi zina, ka karanta kuma ka tafi ka yi zina. Ya ce kar ka ci kuɗin wani, ko la takulu amwalakum bainakum bil batil, amma ka shiga kasuwa kana riƙe da alqur'ani, ya ayyuhal ladina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batil, sai wani ya zo ka ta harka ta ɗauko da mutum kawai ka danne masa kuɗinsa, kaga ka ci dukiyarsa ba da cin ransa ba, ka ci bil batil. To kana karanta wannan aya kuma mutumin nan ya ɗazun nan ya zo neman kuɗinsa wajen ka, kana karanta wannan aya sai aya ta tsine mata ce Allah ya la'ance ka maƙiyin Allah, kana karanta ni amma kana gatsa ni, ma'ana kana karanta doka ta kuma kana take doka. To kaga sai a ce to abin da za a yi mutum tunda zuciyarsa ce ta ɓace ke wannan, a bashi zikiri ya je ta ambatan Allah, ya ta salati ga manzon Allah, shi lada ake ba mutum komai zanubin mutum, kuma babu wani abu da zai nuna cewa za a tsine maka a cikin salati, a'a annabi kake wa hadiyya. To idan hakan ne sai a so mutum ya ta wannan har sai lokacin da ya samu tsarki ya wanke jikinsa sarai, sai a ce to ci gaba da karanta alkur'ani, ya daina yin wasu abubuwan. Duk da akwai zantuka da suke nuna misali alkur'ani waraka ne ga zuciya, ulul ladina amanu hudan wa shifa da makamantansu. Duk waɗannan alkur'ani yana wanke zuciya ne lokacin da aka shige shi da kyan zuciya, ana so a wanke zuciya. Amma mutumin da bai shiga da kyan zuciya ba, ya shiga dama yana kallon sa aka, to in aka bashi salati ya narka zuciyarsa sai ya fara jin nauyin alkur'ani da girman sa, cewa lallai wannan abun babba ne. To kaga daga sannan sai a ce ya karanta. To amma fa ka karanta alkur'anin nan akwai magana cewa in ka zo kana karanta kana tsarka dokokinsa to abun ba zai yiwu ba. To don haka a wannan lokaci, a wannan shirjan suke cewa waɗannan martabobin guda gabaki ɗayansu, waɗannan martabobin gabaki ɗayansu in aka haɗa su guda uku na farko, fi haƙƙihim karatun alƙur'ani a haƙƙin su, qira'atul qur'ani ko alƙur'ani fi haqqihim afdal min as-salati, su karanta alƙur'ani a haƙƙin su shafi su akan su yi shagalta da salati. Amma ma abucin martaba ta ƙarshen nan, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi haqqi afdal, ya karanta salatin manzon Allah shi ya fi fifiko min alƙur'ani fiye da ya karanta alƙur'ani. Bayanin wannan shi annahu yazdadu min Allah ta'ala bi tilawatihi ko dardan wal'anan, yana yawan ƙara koruwa ne daga rahmar Allah da kuma la'ana, ko wa bu'udan yana sake nisa daga Allah ko. To wannan kenan. Illa an yakuna sahibul martabati ilahiyya fil ghaibi muddakharatan lahu fil ma'rifati billahi al-iyaniya, sai dai idan ma'abucin wannan martaba din, masahib martabatin ilahiyya fil ghaibi, ma'abucin martabar Martaba ce ta Ubangiji a gaibin Ubangiji wadda aka tanadar masa cewa eh lallai zai karanta alqur'anin nan kuma zai shiga cikin halarar Allah a gafarta mai wannan zunuban nasa. Tumha ko bil ma'rifati billahi, yani fa innahu in kana bi hadhihi al-masaba, idan ya kasance a haka ne shi ma wa haluhu fil martabati rabi'ati, amma kuma halinsa a irin martaba ta huɗu ne, to shi ma tumha jami'a zunubi, sai ga Allah ya goge mai duk zunubansa ko fil gaibi, a alamul gaibi. Wa tuktabu jami'u tilawatihi hasanatin li ajli al, duk tilawar da zai karanta sai a rubuta masa hasana, wato kyawawan lada, a li ajli martaba, saboda martabar da ya karanta, min Allah bi dariqal mahbubiyya, saboda soyayya, ta hanyar nan ta soyayya. Fa in khala an hadhihi al martabati fa huwa inda Allah bayna amrayn, amma idan ya wofanta daga wannan martaba, to shi abin sanya tsakanin lamari ne guda biyu a wajen Allah. Imma an yi amilu, in ya ga dama ya masa afuwa fil akhirati ala yara wa adamil mu'akhadati, ba sai ya kama shi ba, bil azabi ala zunubihi, da bisan zunuban sa, sababin min al asbabi, saboda wani dalili na da Ubangiji yanda shi kadai ne al ma'lumatu wanda suka wa Ubangiji ya faɗa cikin gafara, cewa ga abin da yake nan. To wai ya kasanta suna da yawa. Wa in ma'ana yana yin wani aiki wanda Allah ya ce yana sanya wa mutum koda yana irin wannan abubuwan kuma ya samu kafarar zunubi. Fasahi ba dil martabati as-salatu alaihi sallama afdalu. Tun haka irin wannan mutane wanda suke martaba na hudun nan, wanda suke gatsa ayoyi su karanta alqur'ani, shefi saboda Allah subhanahu wataala zai ba da yusalli alaihi, zai mai salati bi kulli salatin ashara ashara, kowane salati goma goma, wa jami'il alami, daga dukkan alam gabaki ɗaya, fi kauratul alami, a cikin wannan kurra ta duniya tamu, asharan asharan, lada goma goma, li kulli salatin, ga kowane salati. Dan haka fa ya fuza bi zalika bi sa'adatul abadiyya, sai ladan sai yawa, sai ya samu ya dinga rabauta da sa'ada, wato da arziki wanda yake na har abada. To fa inna hadha alwa'd min Allah muhaqqaqun bil wuqu'i, wannan alƙawari da Allah ya zai ba da lada a cikin alqur'ani, cikin karanta misali alqur'ani, abu ne wanda yake wadihan, abu ne da zai fito a fili, abu ne wanda yake a fili. Fa huwa min ajli sa'adati, Allah ya tanade shi ne, wa amrun waqi'un li kulli mudi'in, abu ne da zai afkuwa ga mai bi da mai saban Allah. Fa kullu man salla alaihi, don da ya salati ga manzo Allah, wa sallat alaihi almalaikatu, malaika za su yi masa, suka mai salati, fa huwa min ahli sa'adati, ko ai ya shiga cikin ahlin sa'ada. Ko menene? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alaihi wasallam, man salla alaihi ko salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, shine magana da shujjani ke, wanda ya min salati ɗaya, mala'iku za su yi masa, Allah zai masa goma, eh zai masa goma. To in ko Allah ya ne maka salati yana sa mala'iku sun masa, to kaga ai kuwa, fa kullu man salla alaihi, wanda ya salati a gare shi, wa sallat alaihi malaikatu, wa huwa min ahli salati. Fa sahibu hadha hali ya qawlu wal halaku wa shaqa'u, shi mai wannan abun zai dinga samun halaka da shaqawa da karanta alqur'ani saboda bai gama warkewa ba. Wata qawluhu sa'adatu wal ghufran, amma kuma sai ga ana gafarta masa da yawan salatin da yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina ga sai mu dakata a nan, akwai maganar okay, to mu karasa wannan dan fakara din sai mu tashi in summa innal kalama fil qur'ani ala wajhaini. Fa in qulta, in kace al sawabu al murattabu ala tilawati al qur'ani ma huwa lil qur'ani faqat duna tali, idan kace ladan da aka tsara bisa tilawa alqur'ani kawai ga tilawa alqur'ani ne kawai, banda abin da ya biyo baya na sani da ma'arifa da waye. Manzo Allah yana cewa wanda ya karanta alqur'ani faladaihi falahu bi kulli harfin hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. To kaga yayi umumi kawai, kowa ya karanta alqur'ani lada 10 za a bashi, wal hasanatu bi ashri amsalha. To dan haka dan me za a kawo maganar sani kake duke da gunyin su? Sai shi jani ce zalika hasilun bi tilawati hatta min al fasiki, har fasiki ma. Qulna, sai muka ce aljawabi fi hadha al-amr, ni jani ce jawabin wannan mutamalun an yuktaba lahu bi tilawati min tilawati al-qur'ani, eh zai yi yiwuwa a rubuta masa daga tilawar alqur'ani, lakin yazharu ibdaluhu min jihatin ukhra, sai dai abin da aka rubuta masa kuma ta wata fuskar zaka ga ai batacce ne, wa huwa adamu amalihi, saboda baya aiki da alqur'ani. Fa inna tilawati alqur'ani ma adami al-amali, karanta alqur'ani ba tare da aiki da shi ba, huwa al-masalu alladhi darabahu Allah, shine misalin da Allah ya buga a cikin alqur'ani, a cikin alqur'ani ga ahalin at-taura, misalul ladina humilu at-taurata summa lam yahmiluha. Ka gani misalin waɗanda suka haddace at-taura suka santa, Summa lam yahmiluha, amma ba su ɗauke ta ba, ma'ana ba su yi aiki da ita ba. Allah ya sai kwatanta su ce kamar sallar himeri yahmilu asfara, kamar jaki ne yake ɗauke da wato tarin littattafai. Wa ma'lumun anna al-himara la tanfa'u lahu fi haml al-asfari, wato ɗaukan sufurai na littattafai baya amfanar da jaki ala zari bisa bayan sa. Qauluhu, da faɗin sa, summa lam yahmiluha ay lam ya'malu biha bima fiha, ba sai aikin da abin da yake cikin ta ba. Da faɗin Allah da yake ce alladina atina kitaba yatlunahu haqqa tilawati, haƙiƙa wanda muka ba su littafi suke karanta shi matuƙar karantawa, wato karantawa da ta daidaita, to ulaika yu'minuna bi, waɗannan ba su ne suka imani da Allah, suka imani kai da alƙur'anin da aka ba su. Kenan kana karanta ba haqqa tilawati ba, kaga baka imani da shi ke ba. Domin in ka imani da alƙur'ani ya ce maka kakkai zina, kaga ai ba za ka yi ba. In ya ce kakkai caca, ai ba za ka yi ba. In ya ce kakkai zalunci ko, ai ba za ka yi ba. To amma sai kake yi, to kaga baka yi imani kenan da ka yadda ba. Dan da ka yadda da ya ce wanda ya bar kaza, wanda ya kaza, Allah zai masa kaza na azaba, ai ba za ka yi ba. Ko kuma wanda yake kaza Allah ya tanadar masa kaza, ai za ka yi ƙoƙari ka aikata. Shine aikin da ake magana. Ko wa haqqu tilawatihi huwa al-amalu bima fihi, abin da ake cewa wai tununa wa haqqu tilawatihi shine aiki da abin da ke cikin ta. Wa man arada anhu, wanda ya kauda kai ga barin wannan, ko bi adamil amali, saboda rashin aiki, fa ma talawa haqqa tilawati, bai karanta alqur'ani matuƙar ko kuma littafin da aka bashi matuƙar karantawa ba. Wannan shine abin da ya kamata mu tsaya a yau, sai mu bari insha Allah sai gobe kuma sai mu dora da izinin Allah subhanahu wata'ala. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق المداد العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.